أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin jallo ko kutu wanda ake sa tawada a ciki. Ga abin da Shafi Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 118, babul dali, babi da yake magana akan harfin dali, yake cewa shi mafarkin kuttu ko jallo da ake sa tawada izza ne da ɗaukaka da daula da matsayi da za a samu. Dalili shine a yawanci tawada da ita ake rubutu, kuma an yi rubutun nan za a ga da shi ne za a samu harkoki na ilimi. Daga nan kuma aka samu ilimi, za a ga shi kan shi jahilci da talauci ya gushe. A duk wanda ya ga ya samu kuttu wanda yake da tawada a ciki, mai yiwuwa wata mace za a aura, kuma bayan ta za a iya samun dukiya, ko kuma a ce wata kadima ce za a samu. Kai, mafarkin kuttu amfani ne babba daga hanyar wata mace wadda take tana da ilimi, sha'aninta babba ne. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.